الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يومنا 1 ga watan Zulki'ida ko Zulka'ada, shekara ta 1446 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ma'ana watan 11 kenan na shekarar musulunci, wadda ya daidai da 29 ga watan 4 na shekarar Turawa, shekara ta 2025 miladiya kenan. A ci gaba da karatunmu na Fikihul Wadi, muna nan a abubuwan da suke warware ko suke ɓata sallah. Akwai abubuwa kimanin guda 15 da aka lissafa, wadda kuma guda 17 ne. To a satin da ya gabata mun tsaya a kan na 10. To yau za mu tashi a kan na 11, wadda in dai wannan abin ya samu mutum a sallah, to ɗayan biyu, ko in yana da ikon gyarawa ya gyara, ko kuma sallarsa ta zamto ɓatacciya. To na 11 shine inkishafil aurati, ya zamto mutum yana cikin yin sallah al'aurarsa ta bayyana, ma'ana ya yi tsirara kenan. Ma'ana kamar mutum ya yi sallah ba kaya a jikinsa, ba riga ko ba wando. To shine za a faɗi hukuncin yin hakan. Malam ya ce, man salla makshuful aurati al-mughallaza wa huwa qadirun ala siturha batalat salatuhu. Duk wanda ya salla tsaraicinsa ya bayyana sosai, kuma alhalin yana da ikon suturcewa, ya bari ya yi sallah a haka, to sallarsa ɓatacciya ce. Wa idza lam yajid ma yastiru bihi auratihi wa hadha nadiran salla uryanan wa a'ada mata wajada sitra. Amma idan mutum bai samu abin da zai sanya ya suturce tsiraicinsa ba, wadda malamin ya ce wa hadha nadirun, wannan ma ɗan kaɗan ne a cikin mutane, a ce mutum duk duniyar nan ka rasa tufafin da za ka saka ya zamto ya ishe ka ka suturce al'aurarka, zai wahala a yanzu dai. A wancan zamanin dai an samu, zamanin sahabbai ba wadatar tufafi, amma a yanzu zai yi wahala a ce an rasa rigar da mutum zai saka ta rufe masa, ta kawo masa gwiwa. Ma'ana abin da ake nufi, idan mutum ya yi sallah da rigar da ba ta wuce gwiwarsa ba, wanda aka ce su ne ‘yan kaɗan a yanzu wanda zai yi samu wannan, to he ya sallah a haka, ya sallah a matsayin tsirara ɗin. Amma wa a'ada mata waje da sitiratu, duk lokacin da ya samu sutura, tufafi, to idan ya saka sai ya sake sallar. Wakila a wata faɗar aka ce la yu'iduha, ko ya samu tufafin nan gaba wannan sallah ba zai sake ta ba a wata faɗar, saboda ƙa'idar nan Da aka ce ai la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah baya ɗora wa rai sai abin da za ta iya. Wa idan kashafat al-awra al-ghalabatu ka anna dira thawbuhu ar-rih wa sitruha fil hal fala shay'a alayhi. Yace to amma idan al'aurat ta bayyana a bisa wani abu da ya rinjaye, kamar misali su Larabawa a da, kaga ba ma riga suke sakawa ba, ba kuma wando suke sawa ba, mayafi suke ɗaurawa da kafaɗa ya zo nan a ɗaure, sannan kuma zani ake ɗaurawa. To shi ne sai malam ya kawo misali, ya ce to kamar mutum yana cikin sallah sai iska ta kwaye rigar tasa, wannan zanin nasa gaba ɗaya, al'aurarsa ta bayyana, ma'ana tsaraicinsa ya bayyana. Sannan kuma ana cikin haka iskar da ta lafa kuma wasatara hafi hal, ana a cikin wannan halin da kuma ya suturce jikinsa, to fala shay'a alaihi, wannan ba komai a gare shi, ma'ana la tabdul salatu. To wannan dama ya gabata a cikin bayanin da muka yi na sharaɗan sallah. An yi bayanin iya adadin ina ce al'aurar ɗa namiji, ina ce al'aurar mace. Shi namiji al'aurarsa shi ne daga gwiwarsa ko cinyarsa, inda aka ga cinyarka to kawai a tsirara kake. Kaga kawai wani ya zo ya sallah da gajeren wando da singileti, to tsirara yake sallarsa. Inda yana da wani tufafin ya zo ya sallah da wannan kayan, to ba ya da sallah. Na farko al'aurar namiji ya zamto cibiyarka a rufe take ba a ganta ba, sannan cinyarka ma ba a ganta ba, to shi ne ka suturce jikinka kai. Amma idan dai wandonka ya wuce gwiwa, rigarka ma ta wuce cibiya, kafaɗarka ta an rufe, ka rufe kafaɗarka ko da ɗami ɗaya ne, to shikenan kai al'aurarka ta suturta. Amma kawai sai ga mutum dan renin wayo ya raina Ubangiji subhanahu wata'ala, sai ya gan shi da singileti ya zo gandan gandan yana sallah da singileti, da wani ma da gajeren wando da singileti zai zo saboda ya raina Ubangiji, saboda wannan gun Allah aka zuwa. Shi Allah ba ai gani yake kawai kaman ma Allah baya ganin sa. Wanda in aka ce mai inda ce aka ce ka zo ka inji mai unguwa yana neman ka, ya kintsa. Ko a ce ka zo ka sarki yana neman ka, kaga ai ba zai taho haka gaban sarki ba, ya kintsa. Ko kuma yana cikin wannan halin gashi da gajeren wando da singileti, a ce ai ga baban matarka nan, ma'ana sirikinsa kenan. Kaga a guje zai je ya saka ɗar kyakkyawar riga har ma da hula wani watakila. To amma wannan saboda gurin Allah za a je za a bauta wa Ubangiji subhanahu wata'ala, kawai sai ya shigar da ya ga dama. To wannan ba daidai ba ne ba. Ita kuwa mace gaba ɗayanta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce kulluha auratun illa alwajha wal kaffaini. Ita mace gaba ɗaya duk inda aka gani a jikinta to al'aura ce, tsiraici ne. Kawai fuskarta da kuma tafukan hannunta da tafukan ƙafafuwanta shine kawai ba tsirara ba. Saboda haka kenan so ake ita mace in ta saka tufafi tun daga kanta har ƙasa a ganta a lulluɓe gaba ɗaya. Shi yasa ake so idan in za su sallah su sanya hijabi. To wannan shine dangane da mutum ya yi sallah da tufafin da bai ishe shi sallah ba. In yana da iko, yana da wani tufafin ya yi sallah ba tufafin kirki ake ganin tsirecinsa, sallarsa ɓatacciya ce.
In kuma ba shi da hi daga baya ya samu, malamai sun ba shi zabi guda biyu, cewa to ɗazu ka yi sallah ana ganin tsirecinka, to yanzu ga riga ka samu ko ga kaya ka samu, to zai iya rama wannan sallah da ya gabatar. Wasu malaman kuma suka ce ba zai rama ba, tunda dai abin da ya ikonsa ne ya tabbata a haka, daɗin ba shi da yanzu ne aka ba shi ko kuma ya samu damar samu. Daga nan abu na 12 shine dukulul waqti, shigar lokaci. Faman salla qabla dukuli waqtiha waqa'at batilatun. Duk wanda ya salla kafin lokacin ta ya shiga, to sallar nan ta ɓatacciya ce. Dalili kuwa shine idh dukhulul waqti shartun fi sihhatiha, saboda ai shigar lokacin sallah sharadi ne na ingancin sallah. Ma dama aliman bi anna waqtiha lam yadkhul ba'd, matuƙar mutum bai san cewa lokacin nata bai shiga ba sai da bayan ya kammala. Eh, in dai kana sana cewa lokacin nan har yanzu bai shiga, bai cika ba, ka kama kai sallah, to baka da sallah. Mala ya ce amma idza lam ya'lam bi dukhulil waqti, idan mutum bai san shigar lokaci ba, fa innahu yajibu alaihi an yajtahida fi ma'rifati dukulihi ma wasa al-ijtihad. Yace to wannan yayi iya bakin ƙoƙarinsa ya tabbatar da cewa yayi iya ijtihadinsa wajen sanin shigar lokaci. Eh, shigar lokacin da zai zamto ya samu wadataccen ijtihadi, wadataccen yaƙini cewa lalle in aka ga kaza lokaci kaza yayi. Malam ya ce fa idza ghalaba ala dhannihi dukhul waqtiha sallaha. Idan mutum a iya tunaninsa ya yi rinjaye cewa lalle sallan nan lokacin ta ya shiga, to ya sallace ta. Wa in tabayyana lahu ba'da salati anna waqtiha lam yahin ba'dahu wajaba alaihi i'adatiha. Amma bayan ya yi sallah ya idar, sai ta bayyana a gare shi cewa ai sallan nan da ya lokacin ta bai shiga ba, to sai ya sake wata sallar, ya zama wajibi ya sake wata. Waƙila, a wata fadar aka ce yustahabbu i'adatiha wala tajib. A'a, mustahabbi ne, ana so ya sake sallar amma bai zama wajibi ba. Shine mutum ne ya zo ya iya bakin ƙoƙarinsa, a iya ijtihadinsa yana ganin cewa wannan sallar lokacinta ya shiga, sai ya zo ya sallar, sai da bayan ya idar sai ya tabbatar cewa ai, ko kuma aka gaya masa aka ce ai lokacin bai shiga ba, to sai ya sake sallah. Wasu malaman suka ce kuma ba sai ya sake ba, tunda ijtihadin da yake nan iya yaƙininsa kenan. Eh, to sannan malamai suka ce idan ka fara sallah lokacin ta bai ƙarasa ba, to kafin ka idar sai lokacin yayi, a wannan ɓangaren ma suka ce babu komai a gare shi, fala shay'a alaihi. To wannan shine abu na 12, shigar lokaci. Lallai sallah dole sai lokacin ta yayi. Saboda kaga babu wanda zai yi sallah lokacin ta bai ƙarasa ba. Ita sallar azhar da kake ganin ta, lokacin ta shine rana tana barin tsakiyar sama, shine lokaci yayi kawai. Ba ruwanka da cewa agogo 12:30 ko ƙarfe 1 saura, a'a. In dai ka duba ka ɗaga kanka kaga lalle rana ta ba tsakiya, lokaci yayi kawai, a kira sallah. Ko kuma idan ka duba inuwarka kafin azahar, sai ka duba inuwarka kaga inuwarka ta ɗan yi gabar kaɗan, to kawai rana ta ba tsakiya, to lokaci yayi. Ba zancen ƙarfe 1 ko ƙarfe 2 ko 12:30, a'a, kawai gusawar rana daga tsakiyar sama. Abu na 13 shine ziyaratu fi'ili min jinsi af'aliha amdan. Mutum ya ƙara wani aiki da gangan, kuma wannan aikin yana cikin jinsin sallah. Wannan aiki ne wanda yake jinsin sallah? Shine ka an yazidu raka'atan aw sajadatan aw julusan aw ruku'an wa nahaw zalika min al-af'al allati min jinsiha. Kamar mutum ya ƙara wani abu na sallah da gangan, shine kamar ya ƙara raka'a guda, Sallah ce mai raka'a huɗu sai ya raka'a biyar, ko kuma ya ƙara sujjada ɗaya, maimakon ya yi sujjada biyu sai ya guda uku, ko kuma ya ƙara zama, maimakon ya yi zaman tahiya ta farko da ya zo a raka'a ta uku ma sai ya ƙara wani zaman, aw ruku'an, ko kuma ya ruku'u har guda biyu, da dai makamantan haka. Wannan dukkaninsu wannan ayyuka ne na jinsin sallah, dama su ma a cikin sallah suke. To sai malamin ya ce faman za da shay'an min zalika amdan, duk wanda ya ƙara ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa da gangan, inda da gangan ne ka ƙara ruku'u ko ka ƙara sujjada ko ka ƙara zama, batalatis sala bil ijma, a ijma'in malamai wannan sallar ta ɓaci, domin ka kawo ƙari a cikin sallah da gangan, kana so kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam gyara ne akan abin da ya kawo na sallah, tunda da gangan kai ba wai cikin mantuwa ba. Malam ya ce amma man zada shay'an min zalika sahawan, amma duk wanda ya ƙara abubuwa daga cikin waɗannan abubuwa na sallah amma cikin mantuwa, to fa innaha la tabdul salatahu bihi, wannan baya bata masa sallah. Wa alaihi sujudu sahawi, kawai abin da zai yi sujjada zai yi guda biyu, sujjadar rafkanwa kenan. Shine idan mutum ya ƙara ruku'u ko ya ƙara sujjada ko ya ƙara zama akan zaman da aka saba yi ko ya ƙara raka'a, to kawai in ƙari yayi sai ya yi sallama, sannan kuma sai ya sujjada guda biyu. In kuma ragi yayi sai ya ci kowannen abin da ya rage, sannan kuma sai ya sujjada guda biyu. Ya zo cikin hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar azahar sai ya guda biyar. Lokacin da ya sallama, ƙila lahu, sai aka ce da shi, azida fi salah ya Rasulullah, an ƙara sallah ne? Ƙala wa ma za zaka, wa ma zaka? Sai Annabi ce me ya faru? Ƙalu, sai sahabbai suka ce sallaita khamsan, kayi raka'a biyar ne. Daga nan fa sajada sajadataini, sai Annabi ya sujjada guda biyu. Amma ziyadatul qawliya fala tabdulu salatu inda aktharul fuqaha'i. Malam ya ce amma idan ƙari ne na magana, wacce maganar ita ma tana daga cikin ayyuka na sallah, to wannan a bisa maganganu na mafiya yawa daga cikin malaman fikihu sun ce wannan baya bata sallah. Walakin yukrahu zalika, daidai an karhanta hakan, abin kyama ne, musamman ma fi tikraril fatihati faqat, wajen maimaita suratul fatiha, mutum ya fatiha har sau biyu. To a nan an ce wato makaruhi ne mai ƙarfi, alama bayyanahu fi makaruhati sala, kamar yanda a cikin darasin da muka yi na ababan kyama a cikin sallah mun faɗi haka. Shine faman qara al-fatihata marrataini, duk wanda ya karanta fatiha sau biyu, aw qara'a at-tashahhuda marrataini, ko ya karanta tahiyya sau biyu, aw qara'a surataini, ko kuma mutum ya karanta sura guda biyu, la tabdulu salatuhu, sallarsa bata ɓaci ba, li'annaha ziyadatun qawliya, wannan ƙari ne na magana da aka yi, ma'ana ba aiki ba ne ba. Saboda wannan la takhil bi hay'ati salah, ai baya cikin sifa na sallah, sawa'un fa'ala zalika amdan am sahawan, malaman suka ce hakan ko ya aikata da gangan ko bisa mantuwa. Wa yasjudu lisahwi, amma zai yi sujjada ta rafkanuwa in karrara al-fatihata sahawan la amdan, zai yi sujjada ta rafkanuwa idan ya maimaita fatiha bisa mantuwa ba da gangan ba. Wakila yasjudu lil amdi aidan, wa huwa qawl shafi'iyya, amma a maganar Imamu Shafi'i suka ce kai ko da gangan ya ƙara fatiha akan fatiha da yayi, to lalle ana buƙatar sa yayi sujjada. To wannan shine abu na 13. Sai abu na 14 shine tarku rukunun min arkaniha amdan, nan ma barin rukuni daga cikin rukunan sallah da gangan.
Malam ya ce taqaddama an zakarna anna arkani salati 16. Mun yi bayani a baya cewa rukunan sallah sun kai guda 16. Bainal muttafaqi alaiha wa mukhtalifun alaiha. Akwai waɗanda malamai sun yi ittifaki cewa wannan rukuni ne, wani kuma an yi saɓani, wasu wata mazhabar ta ce rukuni ne, wata ta ce a'a ba rukuni ba ne ba. To sai malam ya ce faman taraka rukunan min arkaniha almuttafaqu alaiha amdan batalat salatuhu bi ijma'il fuqaha'i. Duk wanda ya bar rukuni, abinda ake nufi da rukuni shine kamar farilla a sallah. Ka bar farilla wacce yake da gangan ka san farilla ce ka batta, to in dai da gangan ne ba bisa mantuwa ba, wannan sallah ta baci. Amma idza taraka rukunan muktalifan, amma idan mutum ya bar rukunin da ake saɓani a kansa cewa wannan farilla ne ko kuma sunna ce mai ƙarfi, fa huwa ala hasbi ma zahaba bihi ko ala hasbi mazhabihi. To wannan sai kuma ya ɗora hukuncinsa a bisa mazhabar da ta yi wannan bayanin. In ita ya bi, to shikenan sai ya ɗauke shi a matsayin rukuni. Ma'ana fa in kana ya ataqidu annahu rukunun min arkaniha, in ya kudirce wannan abin da aka yi saɓani a kansa shi ma ya yarda cewa rukunin sallah ne, to shikenan ta yadda dalilai suka zo masa kuma ya barhi da gangan, to sallarsa ta ɓaci. Amma idan ya kudirce cewa wannan abin ba farilla ba ne ba, sunna ne ba rukuni ba ne ba, to sallarsa ba ta ɓaci ba. Wannan wanda aka yi saɓanin kenan. Daga cikin rukunan da aka yi saɓani a kansu, wasu malaman suka ce rukunai ne, wasu kuma suka ce a'a ba rukunai ba ne ba, sunna ce mai ƙarfi. Suka ce na farko akwai alfatiha bin nisbati lil ma'mum, karanta fatiha ga mamu, wannan an yi saɓani. Fatiha dai farilla ne, wajibi ce, rukuni ce a cikin sallah. Amma idan aka ce liman yana jan sallah, wasu malaman da dama sun ce ba dole ba ne ba kai mamu ka karanta fatiha. To amma wasu malaman suka ce mamu ma sai ya karanta, ma'ana mai bin sallah shi ma sai ya karanta. To idan ka bi waccan maganar ta masu cewa ko kai mamu ne ya zama wajibi ya karanta fatiha, idan baka karanta ba to sallar ka ta ɓaci. In kuma kai ma ka yarda cewa a'a liman ya ɗauke min fatiha, to ko da baka yi ba shikenan sallar ka tana nan. To saboda haka magana mafi inganci, fatiha liman ya ɗauke wa mamu. Sai dai wasu malaman suka ce idan sallah ce wacce ake yin ta karatunta a ɓoye, to mamu ma ya kamata ya karanta fatiha. Amma idan sallah ce ake yin ta a bayyane, ana jin karatun, bai kamata liman yana yi kai ma kuma kana yi ba. Gaba ɗaya ku hargutsa masallacin da karatu, wannan karatun wancan yana shiga na wancan kenan. Wal julusu sani, da kuma zama na biyu na tahiya, wasu malaman suka ce rukuni ne, wasu suka ce a'a ba rukuni ba ne ba. Wat tashahhud, da kuma tahiya. Tahiya dai mu mun tabbatar a iya sanin mu sunna ce mai ƙarfi, amma akwai mazhabobin da suka ce ita ma farilla ce. To kaga idan mutum bai yi ta ba sallarsa ta baci, in ya ɗauka cewa ya yarda da mazhabar da ta ce rukuni ce. Wassalatu ala nabi, da kuma yi wa annabi salati a tahiyar ƙarshe. Wasu sun ce wannan in ma baka yi ba baka da sallah, amma akwai malaman da suka ce a'a sunna ce mai ƙarfi. To irin waɗannan ire-irensu su ne waɗanda aka yi saɓani a kansu, wanda idan ka haƙaƙe cewa kai ma ka yarda rukunai ne kuma baka yi su a sallah ba, to shi ne kai ma sallar taka ta ɓaci. Amma idan ka yarda cewa sunnoni ne masu ƙarfi, to ko da baka yi su ba a cikin sallah, sallar ka tana nan, sai dai kuma ta samu rauni ko kuma makaruhi ne a ce baka yi wannan abubuwan ba. Shi ne malam ya ce wa ilaika ba'du amsali taqa as-salatu batilatun bi tarki rukunin min arkaniha amdan. Yace to yanzu za a lissafo waɗansu Daga cikin misalan abubuwan da in suka auku a cikin sallah ka bar su da gangan da ganganci, to sallar ka ta ɓaci. Shine na farko ya ce rajulun, mutum ne, nawa bi qalbihi zuhura, mutum ne a zuciyarsa yayi niyyar cewa azhar zai yi, kawai yana zuwa kuma wa sallal asra, kawai ya sallar asar. To wannan ba da sallah. Zuciyarka ta ce azhar za ka yi, jikinka kuma ya zo yana yin la'asar, to ba ka da sallah saboda an samu saɓanin niyya. Na biyu, rajulun, mutum ya zo sallah, taraka takbiratul ihrami amdan aw jahalan, ya bar kabbarar harama da gangan ko bisa jahilci. Kabbarar harama ita ce kabbarar farko da ake yi ta Allahu akbar ɗin nan. Shine ka an waje da imamihi raki'an, kamar mutum ya samu liman ya yi ruku'u, fa kabbara lirruku'i, sai ya yi kabbara. Kawai yana yin kabbaran nan sai ka rasa wannan kabbarar ta mecece, ta ruku'u ce ko ta kabbara? Domin akwai waɗanda idan suka shigo a guje kawai sun tarar an yi ruku'u, kawai mutum ya ce Allahu akbar, kuma sai ga ya kama gwiwa. Ya ce Allahu akbar amma kuma ga gwiwa ya kama. Walam yukabbir lil ihrami, bai kabbarar harama ba. Eh, saboda me? Wai yana tunanin kar wannan raka'a ta guje masa. To a banza kuma duk wanda yayi wannan fato bai higa ma cikin sallar ba, dodorudo kake yi. Eh, ka zo ka tarar ana yin sallah, an yi ruku'u, kai kuma kana gaggawa kana kwaɗayin ka samu jami'i. To kawai sai kai kabbara kana cewa Allahu akbar, kawai sai ka kama gwiwa. Abin da ake buƙata an ka ce Allahu akbar sai ka dan tsaya, sannan sai kuma ka sake cewa Allahu akbar sai ka kama gwiwa. To amma ka zo kai tsaye ka yi kabbara ka kama gwiwa, to dodorudo kake, baka ma shiga sallar ba tukunna. To fa yakunu bi zalika tarkul qiyam li takbiratil ihram wa huwa rukunun min arkani salat. To kaga kenan a nan ka bar wal qiyamu laha, tsayuwa domin ta. Domin an ce wa takbiratul ihrami da ta da kabarar harama ya kace mai faradun farilla ne, wal qiyamu laha da tsayuwa domin ta faradun hi ma kace farilla ne. To kai kuma baka yi tsayuwar ba, kana zuwa a guje dib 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 kace Allahu akbar, kawai sai ka kama gwiwa, to baka da sallah. Saboda haka kake tsantsantawa. In an zo in kai kabbarar, ko da kana tunanin liman zai dago, yi ƙoƙari dai ka dan tsaya dai ko kaka ne, Allahu akbar, sannan ka ce Allahu akbar ka kama gwiwar. Abu na uku shine rajulun, mutum ya kasance raka'a falam ya atadil min ruku'ihi, yayi ruku'u amma bai daidaita ba ruku'un nasa. Mutum yayi ruku'u dogogo, ka ganye kaman bayan ragumi. Ko mutum ya ruku'u gaba ɗaya ka ganye ya rufa can, to wannan bai daidaita ba. Bal wa huwa sajidun, ko kuma yayi sujjadarsa nan ma bai daidaita ba. Wa hadha yaf'alu kathiran min al muta'ajjilina alladhina yanqiruna salatahum kana qari dairi. Yace da yawa akwai waɗanda suke irin wannan, suna yin sallar su kamar yadda tsuntsu yake caccakar abinci. Eh, kotan kurciya kenan. Mutum nan da nan daga ya ruku'u yana ɗora hannunsa akan gwiwarsa zai dago, yana ɗora goshinsa kamar ya ɗora akan gawayi zai dago, bai gama daidaita ba. To irin waɗannan su ma idan suna yin wannan ba su da sallah. Ko kuma rajulun sajada summa rafa'a min sujudihi wa sajada sajdata saniya wa lam ya'dil fi tilsati bayna sajdataini. Ko mutum ya zo ya sujjada, bayan ya yi sujjada yana ɗagowa daga sujjada ta farko, bai gama dawowa ya zauna ba, sai ya koma sujjada ta biyu, shi ma wannan ba da sallah. Kaga ko akwai wanda yana waɗanda suna nan, idan mutum ya dandala gohin nan nasa baya ɗagowa sai ya yi wannan guda biyu. In In ya ɗora das das yake na dago ya kammala da wannan. To wannan ma duk mai irin wannan ba fa sallah yake ba, yana abin da ake ce masa exercise, ma'ana motsa jiki yake yi. Ita sallah nutsuwa ake so ka yi. Malam ya ce fa fi hadhihi suwar, ya ce a wannan sufofi wa ashbahiha da waɗanda suka yi kama da su, to taqa as-salatu batilatun, sallah tana kasancewa ɓatacciya gaba ɗaya. Eh, har yanzu a na 14 muke. Wannan na 14 yana da rassa da yawa. To za mu tsaya a wannan reshen. In mun tashi za mu tsaya akan man taraka rukunan sahawan. Waɗannan da muka faɗa da gangan mutum ya yi su, to kuma sai wanda ya bar su bisa mantuwa, to za mu tashi a kansu. Duk dai muna kan na 14 ɗin. Allah subhanahu wa ta'ala ya tada mu ya sa mu gyara. Saboda haka dai wannan nake jan hankalin mutane, wannan sallar da kake ganin ta ita ce kanka ya dawa. In ba ta gyaru ba wallahi ba za ka iya kwanciyar kabari ba. Saboda haka kamar yadda kake neman ilimin komai, ita ma ka ƙoƙari ka nemi ilimin ta. Amma za ga mutum yana neman ilimin komai amma ba ruwansa da ilimin sallah, kawai yana yin sallah da ki da ka. To za ka yi rayuwarka a banza, ka kare ta a wofi, ka je kabari kuma kai ta cin duka a banza a wofi. Yawanci za ka ga ‘yan uwa almajirai, sai ga mutum ya fi ba da himma wajen hadda da tilawa. Bayan ya samu tilawar, wani ma ya rubuta, amma ba za ka ga mutum ya mai da hankali wajen neman ilimin muka na sallah ba. Sai ga mutum yana ta zurfafawa, yana ta ƙara kawai hidai tilawar. Wadda tilawa a bar so ce sosai, amma a haɗa ta da sallah ne tafi ingantuwa, musamman ma sallar da ilimi. To wannan kuskure ne da ‘yan uwa alaramomi suke yi wajen ƙin mai da hankali wa almajiransu wajen nuna musu yadda za a iya sallah yadda ya kamata. Shi yasa za ka ga ƙolo har faki-faki sai da shi, sallar da ba yawa wai sai lada. To wannan kuskure ne, kamata ya tunda an karanta Qur'ani an samu haddasa, to a iya sallah kuma. To shikenan, dama da sallah da Qur'ani dan juma ne da dan jummai. To sai a ƙoƙari bayan an samu tilawa ingantacciya kuma a iya sallah, a iya tsarki sosai. Amma ga mutum ya yi karatu mai zurfi da yawa, amma idan ka tuntube shi magana tsarki ya ce, a ni ba malami ba ne ba, ga je ka samu wannan. Ko kuma a zo a kaga garada guda biyu za su yi sallah, an rasa wanda zai ja sallah. A'a, ba zan ja ka ba, sai dai ka ja mu. A'a, akwai waɗansu kwanaki a nan da suka zo sai kowa ta saye, wannan ya ce ja mu, wannan ya ce a'a, sai dai ka ja mu. Wai kowa tsoron ja yake kare je bai iya ba ya zo ya ba daidai ba. A ƙarshe ɗaya ya tsaya a nan, ɗaya ya koma can baya, kowa ya tasa. In ce yanzu ku akan ku ɗaya ya muku ɗin shine ku kun gwammace kowa sai dai tasa. To kaga bai kamata ba a ce an zo sallah an rasa wanda zai iya jan sallah, saboda kowa bai yarda da kansa ba, yana tunanin a'a ban iya ba. To irin wannan kuma sai ga mutum bai gama sanin abin nan ba, in ya koma ƙauyensu sai a naɗa shi limamin garin. Su ba ƙauyen aka naɗa ka liman, to shikenan komai rahin ilimin ka abin da ka faɗa shi ne daidai kawai. Eh, duk abin da ka faɗa shi ne daidai. Shi ne aka samu wani a labarin Ruwan Bagaja, wani littafi ne, aka samu wani malam Zurƙi ɗan Muhammad, man Zurƙi. Shi bai iya komai ba sai mudahammatan ita kaɗai ya iya a sallah. In ya zo kawai, in ya ce mudahammatan kawai, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, shi kenan sai musu sallah. Wani malami ya zo garin, da ya zo garin ya ce, ai wannan malamin naku iya nan ya iya, bai iya sallah ba. Shi ne ce to yau za a yi gasar karatu, a zo a kwana ana karatu yau. Shi ne shi wannan malamin aka ba shi lasafika, ya yi ta karatu tun daga Bakara, Ya ɗauko yana yi da ya zo mu da hammatan shi kenan kawai yan gari suka baje, suka ce kai, in haka ne malaminmu yana da ilimi. Tun jiya wannan malamin ke karatu, amma haka he da asuban nan ya zo gunda da malam yake mana sallah. Kai, ai malam akwai karatu. Aka tafi aka baje aka bari. Su har yanzu kaga ba su ji har he yanzu ya zo gurin karatun malamin su, kuma shi iya nan ya iya. To kaga su a ƙauye idan liman kawai shi ne fitilar su, duk abin da ya faɗa komai rashin sanin sa kenan. To saboda haka tun kafin wannan abin ya zo ma kai ƙoƙari sallan nan dai wacce tace ta yau da kullum, kai ƙoƙari ka san ilimin ta, musamman ma na kusa kusa, ta yadda za ta zamto ingantacciya. Ko da an ma tambaya akan ta, to ba ka da matsala, za ka iya ba da amsar ta. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya dora ma kan daidai. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.